Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Fitar Rabo, kashi na 15 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Yana karatun shi yana kasuwancin sa, kullum magana Alhaji Muhammad ya aure, shi kuma yakan ce masa Alhaji aure lokaci ne, in ya zo zaka ga na yi. Hakan ya samu damar kammala digiri ɗinsa kan harkar kasuwanci. To fa na Alhaji ya dirje ko dai Muhammad ya fito da mata aure ko ya bashi yayan uwan shi tunda ya ki Falmata. Lokacin Muhammadu ya je kura, nan ya haɗu da Aishatu yar baba mai gari, wanda tunda yake zuwa bai taba ganin ta ba sai wannan lokacin. Aisha ita kaɗai ce mace a wajen baba mai gari, duk yan uwanta maza ne su uku, da Aminu da Ahmad da Anas, waɗanda a wannan lokacin duk sun yi auren su tunda ƙauye auren wuri suke. Ita ma Aisha dan tana kan shekarun ƙuruciya ne. Fara ce jajir ba Fulatina usuli mai tsananin kunya. Muhammadu bai yi kawaici bayan nemi auren Aisha wajen mahaifinta, wanda babu ja'in ja ya bawa Muhammad Aisha. Hakan ya kasance duk sati Muhammadu na kan hanyar kura zuwa zance wajen Aisha, to wadda rabin hirar shi yake yin ta. Sun samu fahimtar juna sosai, hakan ya sa Muhammad ya sanarwa da Alhaji Isa, wanda ya je wajen Alhaji da maganar. Alhaji ya murna sosai, haka ya saka 'yan wanshi suka je kura nema Muhammad aure. Babu wata matsala, an samu fahimtar juna sosai. Saboda haka aka saka magana auren Aishatu da Muhammadu nan da kwanaki marasa yawa. Shirye-shiryen aure ya kan kama a kowane ɓangare suna shirin biki. Bangaren Aishatu, wadda ta kasance ya ɗaya tilo mace a wajen mahaifanta da duk yan uwa, tunda duk yan uwanta maza ne, su ma shirin suke. Sosai babu mai gari yake ba da kuɗi ana fita birni ana yin siyayyar bikin auren yar tasa. Haka su ma ɓangaren su Muhammad shiri suke na bikin, musamman yan uwan shi mata da ke gidan mazajen su, kowace so take taimishi bajinta irin wadda ya kwatanta musu lokacin auren nasu. Shi kuwa yaya yana can bakin ciki yana nausashi ta yanda yayan nashi zai yi aure shi yana zaune bai yi ba. Abun bakin cikin ma shi ke ƙarƙashin sa. Ana saura sati uku biki aka kai kayan aure. A ranar Falmata ta shigo gidan Alhaji. A gigice tana kuka. Lokacin ba kowa a gidan sai Yahaya yana kwance a tsakar gida. Dan bakin ciki ma ranar bai je shagon ba, tunda ya riga ya kammala karatunsa na NCE. Shi yasa baya fita daga shago sai gida. Ganin Falmata ta faɗo gidan babu ko sallama ya sa Yaya ya saurin tashi. Lafiya Falmata? Babu kowa a gidan, sun tafi kasuwa siyo kayan biki. Ta share hawayenta tare da sakin murmushi mai ciwo. Za ta juya ya kuma katse ta da cewa me ke faruwa ne na ga kina kuka? Ta koma mayar da numfashinta sannan ta ce mishi kana kallon Muhammadu zai yi aure ina zaune, bayan dimbin so da ƙaunar da nake masa shine ya je har can ƙauyen Kure ya samo matar aure. Sai ta ƙara fashewa da kuka. Wani takaici ne kama yaya da Falmata, mace har mace, fara jajirwa yayya, amma har ta zauna tana kuka akan Muhammad. Washi Muhammad me yake wa mutane ne kowa yake son shi? Haka a kasuwa bayan yayi masa sharrin sata, duk wanda ya zo siyayya in bai ga Muhammadu ba to fa koma zai ba zai yi siyayyar ba. Ya fesar da zazzafan wuci sannan ya dube ta kai tsaye ce mata za ki aure ni? Sai ta baya ta zabura ta dafe kirjinta tana bin shi da banzan kallo, sannan ta ce masa Allah ya kiyaye yaya, ai na ci baya. Nan ya bushe da wata irin dariya sannan ya ce mata to kin yi baɗin baɗi lahu ba wan ba ƙarin, domin muddin baki aure ni ba kin yi faɗuwar bakar tasa, shi baki same shi ba ni ma baki same ni ba, gwara ma ki aure ni. Mun haɗu ni da ke mun rusa farin cikin mu haɗin mu da ke mu rusa farin cikin su, shi da figaggiyar bafulatanar da yake wa mutane gani gani saboda uban mai garin ƙauye ne. Sai Falmata ta zare idanuwa cike da ɗimbin mamakin jin furucinsa, ta ce mishi haba ya haya, cikin ku fa ɗaya amma kake masa wannan shirin bayan ɗimbin kyautatawar da yake maka. Nan ya ƙara sakin wata dariya sannan ya ce ƙwarai kuwa shi ya sha nono ya bar mana, amma hakan ba zai sa na fasa aiwatar da ƙudurina a kan shi ba. Kin san cikin mu ɗaya amma halin kowa daban, kamar yadda na ci alwashin ganin bayan shi wallahi ba zan fasa ba. Dan uwana ne amma bana ƙaunar shi, bana ƙaunar da abin da ya rabe shi, domin gani nake shi ya tokaran duk wata nasara ta. Falmata ce ta shige da dariya tare da miƙo mishi hannu ya ɗora nashi a kai. Ni ma tunda Muhammad ya auri wata macen ba ni ba, tabbas zan baka gudunmawa wajen tarwatsa farin cikin su shi da matar tashi, cewar Falmata a cikin ƙaraji. Amma sai dai mu yi aure, amma sai dai idan mun yi aure sannan hakan mu za ta cimma ruwa.
Cewar yaya. Ta murmushi irin na gogaggun 'yan duniya wanda hakan ce ta hana Muhammad aurenta. Dan kaf 'ya'yan babansu mata ne kuma ba su da uba. Yaran su shi yasa kowa yake tsula tsiye shi san ran shi. Karka dami yaya, na fahimta, na amince. Haka suka gama aiwatar da mummunan ƙudurin sa kan bawan Allah mai so da ƙaunar duk wanda Allah ya haɗa shi da shi. Falmata ta fita daga gidan ranta sanyi kalau. Tana fita Muhammadu na kawo kanshi zai shigo gidan ya bi ta da kallo. Kafin ya sallama a tsakar gidan ya shigo yana cewa, yaya zo ga kayanmu na ɗaurin aure na amso daga ɗinki. Sai da yaya ya mishi wani banzan kallo wanda shi bai lura da shi ba. Kamun ya washe hakora yana cewa, kai yaya, kai dai baka gajiya. Allah ya saka da alkhairi ya saka fa haka. Haka suka ɗau kayan wanda hatta agogo iri ɗaya saya musu. Kwanci tashi babu ya wajen Allah. Lokacin aure na ta karatowa, su ma ɓangaren yaya da Falmata sun yi wata irin shakuwa har Falmata tana jin ai da ta yi wauta da take son wanda baya son ta, domin sosai yaya yake bauta mata da kuɗin shago, babu abin da ta nema ta rasa a wajen shi. Sannan idan ya je ya zance gida har ɗakin ta zai shige, uwarta tana kallo, dama tun asali yaya akwai son yan mata. Haka zai je su fatattake suna hirar su. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ya ta ji kunya, cewar Malam Bahaushe. Domin yau ta kama ranar ɗaurin auren dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Muhammad Tukur Gadanya da Aisha Aliyu Kura, wanda aka ɗaura auren a ƙofar gidan Baba Mai Gari. Bayan ɗaurin aure kuma aka sako amarya a mota tare da matan yayyinta maza da yan uwan mahaifanta zuwa gidanta. A ɗakin ajiya aka aje ta sai da aka kammala jere sannan aka kai ta nata ɗakin. Bayan nasihohin yan uwanta da suka yi mata. Dan suka yi mata sallama suka tafi tana rusa kuka. Cikin rufin asiri Aisha suke zaman su lafiya da Muhammad. So da ƙauna tattali haka yake nuna mata. Ta ɓangaren Hajiya da Alhaji, Aisha tana kyautata musu sosai saboda ba ta da kowa a birni sai su. Hatta wanki ita take musu da girki, dama girki ta ɗauke musu. Ita ke yi musu har yaya yana zuwa amsa, suna mutunta juna. Shi da ita, sai dai da ya ganta yar kauye kuma yarinya yake ƙoƙarin kawo mata wasan banza. Da ta ga haka sai ta tattara ta daina shiga sabgar shi. Iyakaci gaisuwa ke haɗa su. Shekara guda da auren Aisha ta soma laulayi wanda sai da ta koma gidan Alhaji da zama. Baki ɗaya saboda lokacin Muhammadu likafa ta ci gaba har yana fita wasu jihohin yana kai shinkafa. Haka Sajiya ke hidima da Aisha da abin da ke cikinta. Ina ka saka ina ka aje da ita sosai mahaifin Aisha suke yabawa da yanda surukan na Aisha ke hidima da ita. Saboda Aminu yayinta yana yawan zuwa ya duba ta, shi ke kai musu labarin halin da take ciki. Sannu sannu cikin Aisha ya shiga watan haihuwa, lokacin rai halinsa Allah ya wa baba mai gari mahaifin Aisha rasuwa. Sosai Aisha ta kuka kamar ranta zai fita. Haka mahaifiyarta ke ta rarrashinta tana ba ta misalai kala-kala. Shi ma Muhammadu ya yi ƙoƙarin shi na wajen rarrashinta domin shi ma ya yi rashin surki na gari. Bayan sati 2 suka da gida bayan an rako su da yayanta Aminu. Sannan kuma shi aka nada a matsayin mai gari. Kwana 2 da dawar ta ta soma nakuda wanda ta ci azabar ta kafin Allah ya sauke ta lafiya. Santalelan yaro fari jajir kato mai kama da ita sak ya faɗo duniya yana canyar kuka. Hajiya ta ɗaga shi ta yanke mishi cibi, nan da nan ta gyara shi tsaf, ta ɗora ruwa bayan ta tafasa ta sauke ta juya katon bawo. Ta kai ta sirka ta wa Aisha wanka tare da jinjiri. Sai da ta gyara su tsaf sannan ta aika wa makota da su Shafa'atu da ke gidajen auren su. Lokacin kaf cikin su babu wadda ta yi haihuwar farko, domin lokacin da aka yi auren nasu ba wai wasu manya ne a yanda Muhammad ya auro Aisha dan ta girme musu. Haka gida ya cika da yan uwa, kowa yana yaba kyawun yaron. Haka Muhammad ya dawo ya zo ya ga alherin da ya samu. Yana daga yaron ya ce, masha Allah. Wannan yaro zaki ne domin ba rago ba ne. Allah ya maka albarka Aliyu Asadillahi zakin Allah. Yi misa kabbara tare da mishi huduba. Da sunan mahaifin Aisha murgayi bawa mai gari Aliyu shi ma hakan ya sa. Sai Hafsatu kanwashi ta carab ta ce Allah ya raya Asad. Haka aka ci gaba da rena Asad cikin kulawa don mahaifiyar Aisha ta so tafiya da ita amma Alhaji ya hana. Tun suna kwana 20 Asad ya wani irin girma. Idan ka dube shi sai ka ce ya kai kwanaki 50. Yaron yana da farin jini don duk wanda ya zo sai ya yaba shi.
Yaya ma yayi murna sosai dan har atamfa ya siya wa Aisha. Aisha tana 40 ta wuce kura sai da ta yi sati 4 sannan suka dawo. Wata Nasir 5 a duniya Allah yi wa mahaifiyar Aisha rasuwa, wadda ce kuka kamar ba gobe. Asad na da shekara matakan nasara suka soma haɓaka domin lokacin Muhammad ya kwashi iyayen shi da yayan Aisha Aminu da Aisha da Asad da Alhaji Isa suka wuce Saudiya suka je suka sauke farali. Zuciyar yaya kamar za ta yi bindiga, sai ya mayar da gidan kamar matattarar samari da 'yan mata. Haka yake kwaso abokai da 'yan matan su su zo su ce su sha. Falmata kuwa kusan a nan take kwana. Ashe da abin da yake mutanen unguwa na lure. Akwai ranar da sa Alhaji suka dira da maganar. Ai a ranar da sa Alhaji suka dira na aka tare su da maganar. Ran Alhaji ya yi masifar ɓaci da jin abin da ɗan nashi yake a bayan fage. Saboda haka bayan sun kinsa sun huta, Muhammad ya shigo da Alhaji ya tare shi da maganar. Lokacin Muhammad ya kira yaya ya ci mishi mutunci tas, wanda hatta sajiya sai da suka tsorata. Dama an ce mai haƙuri bai iya fushi ba. Sannan ya kara da cewa ya bashi makullin shagon shi ya je ya koma ya je ya buɗe nashi. Yaya a zuciya wurga Muhammad makullin yana fama faɗin bakaken maganganu. Hajiya ta ce masa idan yayi zuciya shi ma ya je ya nema da guminsa. Tun daga nan Muhammad ya tattara yaya ya watsar. Shagon dama da aka buɗe babu kayan kirki duk ya cinye su. Haka ya bawa yaron Alhaji Isa kamar makullin ya zuba mishi kaya. Mujahid ya ci gaba da zama a shagon. Aiko hakan sai ya saka yaya ya zama duk inda zai zauna sai yayi da Muhammad. Ya ce masa inuwar giginya na nesa ka sha sanyinta. Ya zama bai da gurin zuwa daga majalisar shayi sai gidan su Falmata wadda take ingiza shi saboda yadda ta cika da tarin bakin jikin Muhammad, musamman yadda ta ga ya je maka da matar shi da iyayen shi, tana hasashen inda ita ya aura da tuni da ita za a yi wannan tafiyar. Kwanci tashi babu ya Asad ya kai shekara 3 a duniya aka saka shi a makarantar boko da ta Islamiyya. Yaron akwai wayo tare da shiga ran jama'a. Uwa uba akwai ilimi dan hatta malaman su na makaranta sun sha gayyatar Muhammad akan Asad saboda kwazon yaron. Tun da ya soma zuwa makaranta shi ke ɗaukar ta ɗaya a jarabawa. Haka zalika a ɓangaren Islamiyya nan ma babu sauƙi, domin sosai yake ba da wuta yana ɗaukan karatu. Ya shaku da sa Alhaji bai da wajen zuwa daga makaranta sai gidan Alhaji, saboda rashin sakewar shi da mutane yasa kowa makaranta bai da aboki. In wani abin ne haka zai saka Aisha da yake cewa Ummi a gaba yana mata shirman yara ko Muhammad baba. Sai da ya kai shekara 5 sannan aka haifi Nabila. Lokacin Sabiba da Hafsatu da Shafa'atu duk sun haifi 'ya'yansu. Su ma Habiba na da mace, Shafa'atu na da namiji, Hafsatu na da mace. Murna wajen sa Alhaji ba ta da iyaka saboda yanda zuri'a ta soma haɓaka. Lokacin maganar da yaya yake janyo musu ta yawa dan yau a ce shine fada da wancan gobe da wancan. Hakan ya sa Muhammad ya sauko daga fushin da ya dan Bahaushe ya ce hannunka baya rubewa ka yanke kayar. Haka ya haɗa shi da Kamal a shagon. Da farko ya so ɗagawa Kamal hankali, amma da baba da Muhammadu suka shata masa layi sannan aka samu sauƙi. A lokacin ne kuma ya tada ballin shi aure yake so. Alhaji bai ja da tsayi ba ya ce sai ya zauna a gida tunda gidan babba ne. Sai dai ko da aka ji Falmata yake so kowa yayi mamaki. Amma da yake ba su da jadayin Allah sai suka saka abin albarka. Muhammad shi ya mashi komai ta gyaran ɗakunan da za su zauna. Sannan ya ƙara kaya a shagon sabida su wadata. Haka aka auro Falmata ta tare a gidan Alhaji. Da farko ta so ma nuna kishin ta a fili da Aisha, amma da yake ƴan uwan sun san ta kan kesa sai suka nuna mata ta mata kwanciyar mage, kwanciyar ɗaukar rai. Safiyar Allah na yi Falmata za ta wuce gidan Ummi ta kama mata aiki ta wankan Asad ita take masa. Tun yana kinta har ya saba da ita saboda shi bai da saurin sabo. Nabila ko dama ita take goya dan. Mai dawawa nan da Naomi ta aminta da Falmata suka wata irin shaƙuwa. Sau tari Muhammad zai ce matar yaya ta fi yaya kirki da sanin ya kamata. Ashe kallon kitse suke wa rogo. Tun yana jin kunyar ta saboda yanda ya mata a da har ma ya saki, domin yanda Falmata ke nuna jin kunyar shi na surukanta ya sha mamaki da hakan. To haka rayuwar take tafiya. Shekara ɗaya da auren Falmata ta samu ciki. Lokacin Asad ya yi jarabawa fita daga firamare.
Yana zaman jiran fitowa wanda zai tafi sakandare. Nabila kuma tana aji 3. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.